Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Yohanasu MD Ibrahim ce da zan gabatar muku da wannan shirin na COVID-19 a Najeriya. A jiya Litinin 4 ga watan Mayun shekarar nan ta 2020, hukumar NCDC ta Najeriya ta fitar da sabbin alƙalumman mutanen da aka daɗa samun sun kamu da cutar ta coronavirus. Sabbin alƙalumman dai sun nuna cewar adadin mutanen da suka kamu da cutar a jiya ɗin sun kai su 245, a inda suka fito daga jihohi 16 duk da babban birnin tarayya Abuja. Jihohin dai sun hada da jihar Lagos da ta samu ƙarin mutane 76, sai Katsina da ke bi mata da mutane 37, 32 a Jigawa, 23 a Kano, 19 a Abuja, 18 a Borno, 10 a Edo, 9 a Bauchi, 6 a Adamawa, sai Oyo da Ogun suna da ƙarin mutane biyar biyar. Jihohin Ekiti, Osun, Benue, Niger da kuma Zamfara suna da ƙarin mutane ɗaiɗaya. A jiya 4 ga watan na Mayu, adadin mutanen da suke ɗauke da cutar sun kai 2,802. A cikinsu 417 ne suka warke, sannan kuma 93 ne suka rasa rayukansu. Har yanzu dai jihohin Cross River da Kogi ne ba a samu ɓullar cutar ba ta coronavirus. Don haka jihohi 34 da kuma Abuja ne kaɗai za ku iya gani a wannan jadawalin. To masu kallon mu, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan. Yohanas MD Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba idan Allah ya so.